Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Na yi jiran nama, ƙatoton nama, dama nan kwana biyu ban ci nama ba.
Kina motsawa zan sare ki.
Gyara ki kyau. Gyara ki
Gyara ki kyau.
Gyara ki kyau. Gyara ki kyau. Gyara ki kyau. Gaishe ka sarkin rataya. Gaishe ka rataya.
Babana, ina roƙonka alfarma. Ka ban min Gimbiya ya zila na aure ta. Dan ita kaɗai ce irina.
Wai kai mahaukacin ina ne da za ka je ka aure wacce ba cikin jinsin mu ba? Eh, wanda mutanen da ba sa son ka. Ba dan ni ma na da ina tunanin da kai jini na ba ne. Mutanen da sun kashe ka. Za ka je ka ci za ka aure wacce ba ƴan jinsin ka ba.
Idan har ka yi imani cewa ni jininka ne, to ya zama wajibi ka faranta rayuwata. Ba babban farin ciki na Ka banna na auri Gimbiya Yazira, 'yar gidan sarkin Zamar Gadam.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Dan ba dan yunwa ba wane zai kira ki bayi fura har yanzu shiru.
Kuma tun da ta zauna ba. Kai Allah saka da alkhairi.
Eh.
Kai kai kai.
Ka kina da matsala. Wai kullum kullum sai ta kawo gurasan nan ne?
Wallahi. Ai yarinyar nan ce. Ta yaya za ka fasa shan fura? Ke kuma kin zauna kin wani kirim da ke. Wani irin sauri? Yarinyar nan ce kullum sai ta wuce ta wajen nan.
Ba ta jiyan nan ba ce?
Ita ce mana. Waya ta kawo mana wannan abin zaman.
Gaskiya ne. Na fasa sha.
Kamar ya ka fasa?
To ga abinci na samu.
Ka taɓa ganin ta ne?
Sai na ganta ta annabi. Matsalar ba ruwa.
Wani irin ba ruwa? Kawo wani dududu da kai kawo wani zauna kana wani babu ruwa. Ke kuma sai da ki dama mana furan nan. Me kika ce? Ki tai. Aba.
Ina kika je tun safe nake ta neman ki. Wannan kayan kuma suke hannunki na menene? Ina kika je da wannan kayan, me kika yi da su? Ki gaya min gaskiya saboda in san hanyar zan yi kare ki a wajen mahaifinki. Kin dai san halinsa, shi ba zai ɗauka cewa ki yarsa ba ce, saboda ba shi da tausayi. Zai iya sa a miki hukuncin da zaki mamaki.
Ni ba wani abu na je nai da shi ba. Na ɓoye kamannina ne kawai na shiga cikin gari saboda in taimaki talakawa da masu buƙatar taimako.
Ke Gimbiya, kar ki sa mahaifinki ya miki azaba, ya sa a miki azaba mai tsanani akan saba umarninsa da kika yi. Ko kin manta jin kunnen da ya miki akan haka?
Haba Umma, yanzu saboda tsoron sarki sai mu ƙi jin tsoron Ubangijinmu? Wallahi Umma, ko zai sa a kashe ni sai na taimaki Umma, kada fa ki manta cewa shi musulmai ne. Me yasa ba zai ringa yin aiki abin da Allah ya ce a yi ba? Mulki da zalunci baya ɗorewa Umma. Wallahi tallahi ko mu daɗe ko mu jima, baba sai ya faɗi. Yanzu baya tunanin haɗuwar shi da Ubangijinmu. Idan har bai zama aljanna ba, ni kuma ba zan taɓa bari ya ja mu wuta ba.
Gaskiya Gimbiya, kina kan hanyar tsira, shi kuma mahaifinki yana kan tafarki na bata.
To ai shikenan ma. Tunda ta mutu na huta. Na auri kawarta. Mu dama ra'ayina ma bai zama ɗaya da irin nata ba.
Bai kamata ki dinga zubar da hawayenki ba dare ba rana akan mutumin da ya mutu. Alhali duk wanda ya mutu ba zai dawo ba.
Haba mai martaba, ya za a ce an rasa 'yata ka ce ba zan damu ba, ba zan yi kuka ba. Kuma yanzu wannan maganar ma da ake, ina gawa yarinyar nan? A kawo min gawata ma dan Allah dan Annabi a samu a mata sutura.
Wa yake maganar gawa? Ana maganar dabba ta haɗe ta. Bisa ga dukkan alamu babbar dabba ce ta haɗe ta, sakamakon an ce ko tufafinta ba a gani ba.
Addinin Musulunci shine addinin da ake bautawa sarki guda ɗaya. Ba shi da abokin tarayya, kuma bai haifa ba, kuma ba a haifa mishi ba. Shi ne ya halicci dukkan abubuwan da ke cikin ƙasar nan. Shi ne mai kashewa kuma shi ne mai rayawa. Shi yake azurtawa kuma shi yake talautawa. Shi ya halicci mutane kuma ya halicci aljanu. Ya halicci dabbobi, ya halicci tsuntsaye, ya halicci duwatsu. Dukkan waɗansu abubuwan da kuke gani ikon shi ne. Kun fahimta?
Ah, wayo dan Allah ƙawata ki sake ni, ji nake kamar za ki karya ni. Ke, ban son ragwanci. Dole ne mu jure kowane irin wahala. Dole ne mu kare kanmu da wannan garin namu. Mu ba da gudumawa idan bukatan hakan ta taso.
Yanzu kina nufin kenan idan yaƙi ya taso a garin nan dole ne mu taimaka?
Koyar da kokuwa da yaƙi ga 'ya mace wajibi ne a wannan zamanin namu. Saboda muna shigan dazuzzuka. Dakarun su mame za su iya kawo mana farmaki a kowane lokaci.
Rahina, yanzu wani mataki kike ganin zaki ɗauka dangane da maganar da Maguzi ya miki?
Ba ni da wani buri da ya wuce na aure shi, tunda shi ne magajin sarkin garin nan. Don 'yar sarki mace ce, a halin yanzu ta mutu.
Kai, ina ma Gimbiya tana nan, don ita kaɗai ce maganin ki, don ta fi ki iya faɗa da kokuwa.
Ni ma yanzu zan iya yaƙi da kokuwa, tunda ni ce zan auri wanda ya koya mata.
Haka ne, amma ki sani kama da wani ba ta wanda kin san Gimbiya ta fi ki farin jini a garin nan saboda tausayin jama'a da take yi.
Ku sani cewa mulkin garin nan baya bukatan jin kai ko tausayi. Domin yin haka zai iya haifar mana da baƙin jini ko ɓacin rai.
Haka ne. Yanda ake koya alwala a addinin Musulunci. Kuna kallo? Bismillahirrahmanirrahim.
Da haulu lafiya salama.
Allah ya taimaki sarki ya.
Allah dai. Ya maka lafiya.
Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Mun fita farauta ne tare da ƙawayena, sai muka yi kicibus da wasu arnan daji. Suka yi yunkuri za su kama ni. Sai na yake su. Na samu nasara na yanko kawunansu domin tabbatar da nasarata.
Da kyau, mace mai kamar maza. Hakika mun daɗe muna samun labarin cewa arnan daji wasu daga cikinsu suna shigowa yankunanmu suna yin farauta ba tare da izini ba. Kuma wannan jarumta da kika nuna mun ji daɗinta, kuma za mu yi miki kyauta daidai da abin da kika yi.
Godiya muke.
Sarkin yaƙi.
Allah ja zamaninka.
A tunanina wannan baiwar Allah Rahina ita ya fi cancanta da ka aure ta. Lissafina ya nuna min cewa ta fi gimbiya jarumtaka.
Wannan daidai ne na sarki.
Yanda ka faɗa haka za a ranka daɗe. Ni ma ina buƙatar jaruma kamar ni.
Saboda haka za mu shirya miki kyauta ta musamman, ba ma ke kaɗai ba, har da ƙawayenki da suka raka ki.
Wannan haka yake ran sarki.
Kamar yadda yanzu aka daina gasa nama a garin yanzu yanka shi ake yi. Idan aka yanka yanzu, idan zaki farfesun ɗin shi, kamar zaki farfesun shi, idan aka yayyanka sai a wanke, sai a samu tukunya, sai a jajjaga attarugu, sai a zuba a ciki da mai, sai a ɗora shi akan wuta, sai a zuba su magi, gishiri, komai da komai da nama, sai a ɗora shi akan wuta. Idan aka ɗora shi akan wuta yana yi yana yi, zaki ga ya dahu. Sai kuma soyawa za a yi, sai a yayyanka shi, sai a saka shi a tukunya da albasa da magi da gishiri. Idan ya yi tafasa za ki ga ya dahu, sai a sauke shi. Idan aka sauke sai a saka mai a cikin wuta, sai a ɗebo wannan naman in aka tsane shi sai a zuba, sai a soya shi. An fahimta?
Eh, na gane kuma na gode. Ko zo nan. Yanzu za ku ɗauki naman nan ku yayyanka shi, a wanke shi. Akwai wanda za a soya, akwai kuma wanda za a yi farfesu. Kun gane?
Habaranka ya daɗe. Kana nufin ni za ka mayar a madadin gimbiya?
Ƙwarai mako.
Kada ka manta, ni ce fa babbar aminiyanta duk garin nan. Ai sai ka sa jama'a su zage ni su ce na ci amana kuma na yi butulci.
To ai dama can soyayya ta da gimbiya ba kuma ba ne illa tana matsayin yar sarki. To yanzu kuma ba ta doron ƙasa, da haka ke ce zaki mai gurbinta.
Gurbi kuma?
Ƙwarai mako.
Dama duk soyayyen da kake wa gimbiya ta ƙarya ce ba ta gaskiya ba? Gaskiya haƙiƙa ku matsa abun tsoro ne.
Kamar yadda kuma mata kuke abun tsoro ba?
Ran sarki ya daɗe, lafiya na ga kana hawaye. Kai kuwa me ya maka zafi a rayuwarka? Ko kuma zuwa na ne ya saka bakin ciki haka?
Sarki, dole ki ga ina kuka sakamakon duk duniyar nan, ba abin da ya rage mu sai Yarima, sai kuma wani yayana, ƴan uwana da iyayena da kowa da kowa ya mutu, su biyu kaɗai suka rage mu. To ya bazan kuka ba, kuma ɗan uwana ina cin ina kwanci wajen shekarai 80 da wani abu bai da lafiya.
Me zai hana ka kai gurin ɗan uwan naka? Ni kuma zan roƙa mishi ubangiji na da ikon shi da izinin shi zai tashi kafaɗin shi.
Ke yarinya, dukkan wanda za su iya kula da su da bokan da nake da su sun yi sun gaji.
Ai na faɗa maka ba ni ce zan ba shi lafiya ba, Ubangiji na zan roƙa. Shi zai ba shi lafiya. Ka jarraba ka gani.
Tabbas daga lokacin da kika yi addu'a dan uwan sarki ya samu lafiya. Daga lokacin muka yadda da addininki. Muka yadda da addinin musulunci gaskiya ne.
To alhamdulillahi na ji daɗi sosai da kuka gane gaskiya kuma kuka karɓe ta. Yanzu abin da ya kamata mu shine ka shirya mu tafi ka je ka ga iyayena su ma su ganka. Ka ga yadda tamu al'ummar suke gudanar da rayuwarsu.
Tabbas haka za a yi. Saboda haka sai in je gurin sarki in nemi izini dan ya ba mu daman tafiya.
Tabbas kin cika mace mai kaman maza. Dan haka ina neman alfarma a gare ki. Daga yau ina so ki zaɓo matasa daga cikin mutanen ki koya musu yaƙi. Saboda su ma a nan gaba mutanenmu za su ba da gudunmawar 100%.
Ina son ku sani, ku kuke da alhakin neman mun mijin da zan aura. Saboda haka ya zama muku dole ku shiga dajijjika da manyan hanyoyi domin ku nemo mun miji.
Ranki daɗe, ina neman zaki min alfarma. Tunda za a samar miki wani mijin, ki rabu da ni, kar ku saukar da al'adar ku akai na ku cinye.
Kai! Saurara! Kai ka isa ka canza min addini na? Ubangiji na shine ruwa. Shine wanda ya umarce mu da mu dinga cinye mazajenmu duk ƙarshen shekara.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana, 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 sunana shine sunanka, sunanka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.